Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Uwar gidan tsohon shugaban Najeriya Maryam Sani Abacha ta yi watsin da zarge-zargen da ake masa na wawure maƙudan kuɗaɗen ƙasar a lokacin da yake kan karagar mulki gabanin rasuwarsa. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Marigayi Sani Abacha ya jagoranci Najeriya ne ƙarƙashin mulkin soja tsakanin shekarar 1993 zuwa shekarar 1998. A wata hira da aka yi da ita a kafar talabijin ta TBC, uwar gidan tasa ta hakikance cewa bai sace kuɗaɗen Najeriya ba, tana mai cewar da gangan aka sauya manufarsa ta adana dukiyar ƙasar a ƙetare. Gwamnatocin Najeriya daban-daban da aka yi sun yi nasarar karɓo ɗaruruwan miliyoyin dala da aka adana su a asusun ƙasashen ƙetare bayan an ce Abacha ne ya sace su tare da ajiyewa a waje. Ƙasashen da aka karɓo kuɗaɗen sun haɗa da Switzerland da Amurka da Birtaniya, inda aka yi amfani da su a wasu shirye-shiryen raya al'umma. A yayin hirar tata da TBC, Maryam Abacha ta kalubalanci waɗanda ke zargin mijinta da wawure dukiyar talakawa da su gabatar da gamsasshiyar hujja kan zarge-zargen su. Tana mai ƙara tambayar cewa shin an ga shaidar sanya hannunsa ko wata hujja da ke alakanta ya adana dukiyar ne da sunansa.
Dillalan man fetur a Najeriya sun ce ya kamata matatar man Dangote ta rinka sayar da lita ɗaya ƙasa da naira 800, musamman la'akari da cewar ana sayarwa kamfanin ne da ɗanyen mai kan kuɗin naira. Alhaji Zarma Mustapha, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta Ifman, ya bayyana wasu daga cikin dalilan da ya sa suke neman rage farashin man fetur ɗin.
Ya kamata a ce shi farashinsa ya kamata ya zama kasa da wannan, kuma yanayin yadda yake operating a refinery da sauransu, cost of production na ita kayan ma gaba ɗaya da refinery take, ka duba yanayin yadda yake biyan ma'aikata da sauransu, abubuwa da ya cost nasa na production yana samun sa da sauƙi, ba kamar yanayin yadda ake biyan ma'aikata a ƙasashen waje ba. Ya kamata a ce farashin nasa ya kasance yana kasa da abin da masu importation suke yi. So ina son yi amfani da wannan dama din ita management na Dangote Petroleum Petrochemical Refinery ta yi ƙoƙari ta duba wannan abun, duk da dai suna ƙoƙari wajen ke farashin mai tun da matatan nata ya fara aiki. Ya kamata su duba su gani kamar yadda suka yi a baya, su sake adjusting din wannan farashin nan.
Alhaji Zarma Mustapha, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar dalalan man fetur a Najeriya kenan. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta ce a wani sintiri na haɗin gwiwa da suka gudanar a ranar Lahadi sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane 11 da aka yi yunkurin yin garkuwa da su. A cewar wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Abubakar Sadiq ya fitar a jiya Litinin, ta ce jami'an tsaron sun samu wato gagarumar nasara a sintirin da suka gudanar a hanyar Dan Musa zuwa Dan Giza. Ya ce daga cikin waɗanda suka kuɓutar akwai mata tara da kuma maza biyu. Yanzu haka jihohin da ke yammacin jamhuriyar Nijar, ciki har da Yamai fadar gwamnatin ƙasar, na fama da rashin wutar lantarki kusan makonni 4 kenan. To sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Sa'idu Bakari Sangare ya zargi Najeriya, wadda ke sayarwa Nijar ɗin da wuta, da shirya zagon ƙasa don haddasa wannan matsala. Abdu Ɗanneto mai fafutuka a Nijar ya buƙaci a kawo ƙarshen wannan takun tsaka da ke tsakanin ƙasashe makwabtan biyu.
Lalle 'yan kwanakin ga na baya akwai zargi, akwai rashin fahimta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya dangance da wutar lantarki. Wannan ba mu so haka ba, saboda ai tsohuwar yarjejeniya ce wadda ba tun yau take ba. Amma waɗanga magabata na ga zamani duk sun zo sun rikita abin, shi yasa duka waɗanga rikita suke faruwa. Kuma shi minista nan da ya yi zargi, saboda ɗan diba ne kaɗan, kama an ce an samu matsala, tangara guda uku sun haɗi, sun tura mutane daga nan su je su kama a gyara. An ba shi labarin an gyara, kuma sai aka ce har yau jiya wasu uku kuma sun sake haɗuwa, sai ke diban kamar wani manahici ne. Muna son su bar kai ruwa rana. Ce tsohon yarjejeniya ce, saboda lokacin ai Nijar ita ta so ta yi baraj, aka ce kar ta yi, amma ita Najeriya in ta yi ga yanda abin za ya zama. To in yanzu akwai takun saƙa, muna fatan a gyara shi saboda duka ƙasashen biyu mu ji daɗin rayuwar da muke yi kamar irin ta da.
Abdu Ɗanneto mai fafutuka a jamhuriyar Nijar kenan. Jami'an 'yan sandan Kamaru sun hana ɗan takarar jam'iyyar MRC a zaɓen ƙasar da za a gudanar a wannan shekarar, Maurice Kamto, isa ofishin jam'iyyar da ke birnin Duwala don ganawa da magoya bayansa. Don a ranar Asabar ne dai ɗan takarar ya isa birnin bayan dawowarsa gida daga wata ziyara da ya kai Turai.
Inda ya gana da magoya bayansa a birnin Paris, amma kuma ya kasa gabatar da kansa ga magoya bayansa a birnin Douala. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ministan al'adu na Afirka ta Kudu ya ce suna ƙoƙarin ganin an dawo da gawawwakin 'yan ƙasar da aka kai su bauta ƙasashen waje a lokacin mulkin mallaka da kuma 'yan gwagwarmayar yaƙi da nuna wariyar launin fata da suka mutu inda suke gudun hijira. Ministan ya ce gwamnati na tuntuɓar ƙasashen da ya kamata da ganin yadda za a dawo da gawawwakin, ciki har da 'yan ƙabilar Khoisan da ake ganin su a matsayin 'yan asalin ƙasar. Ya ƙara da cewar tawagar ƙasar za ta kuma ziyarci ƙasashen da ke makwabtaka da ita irin su Angola da Zimbabwe, inda za su duba rijistan mutanensu da suka mutu a can lokacin gwagwarmaya kuma aka binne su a makabartun ƙasashen don neman yadda za a mai da su gida. Rundunar sojojin Sudan ta Kudu ta ce za ta yi amfani da ƙarfi wajen ƙwace makamai a hannun matasa bayan sanya dokar ta ɓaci da shugaban ƙasar Salva Kiir ya yi. A makon da ya gabata ne shugaba Kiir ya sanya dokar ta ɓaci a jihohin Warrap da kuma Mayom sakamakon yadda ake rikicin manoma da makiyaya. Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar Lol ya shaidawa manema labarai cewar an tura da sojoji yankin don gudanar da aikin ƙwace makaman a hannun al'umma. Tokar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci shugabannin ƙasashen duniya da su ƙulla yarjejeniyar bayar da kariya ga ɗaukacin halittun da ke cikin teku ƙasa, wato na ƙasa da ƙasa, la'akari da yadda ayyukan ɗan adam ke barazana ga rayuwar halittun na ƙarƙashin ruwa. Guterres ya bayyana hakan ne a Faransa yayin jawabin buɗe babban taron duniya kan kawo ƙarshen barazanar da tekuna da kuma halittun cikin ruwa ke fuskanta. Ga dai kaɗan da cikin jawabinsa.
We know it's possible. When we reach the global moratorium on commercial whaling,
Abu ne mai yiwuwa idan ƙasashen duniya suka cimma matsaya kan yarjejeniyar haramta kamun kifi nau'in whale, adadin kifin ya sake yawaita. Idan muka baiwa yankunan teku masu ɗauke da halittu kariya, rayuwa daidaituwa za ta yi. A yau mun samu damar farfaɗo da rayuwar halittun ƙarƙashin ruwa. Abin da aka rasa a tsawon zamani za a iya maye gurbinsa a tsawon zamani. Tekuna da irin rayuwar halittun da suka ƙunsa a zamanin iyaye da kakanninmu za su iya wanzuwa zahiri a wannan lokaci da muke, saɓanin labaransu da muke ji kawai. Wannan zai iya zama gadon da za mu bar wa 'yan baya.
Diversity can be more than a legend. It can be our legacy.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kenan. Shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta yi Allah wa daida hargitsin da aka samu a lokacin zanga-zangar nuna rashin amincewa da kama 'yanci rani a Los Angeles na Amurka. A lokacin da take gabatar da jawabi a wani taron manema labarai a jiya Litinin, ta ce ya kamata hukumomin Amurka su rinka mutunta dokokin 'yanci rani na duniya. A ƙarshen mako ne dama aka samu wata hatsaniya a birnin na Los Angeles bayan da wasu masu zanga-zanga ɗauke da tutunan, wato tutunan Mexico, suka taru a birnin, inda jami'an da ke kama bakin haure suka je don gudanar da aikin shugaba Donald Trump. Kai tsaye kuma muna tare da Ibrahim Malam Cillo. Barka da safiya.
Musu barka da asuba.
Na'am.
Tumadala, za mu fara labarin wasannin na yau nan da wasannin da aka buga na neman zuwa cin kofin duniya na baɗi idan Allah kai mu, wato musamman a nahiyar Turai, inda a jiya aka kara tsakanin Kazakhstan da ta sha kashi a gaban Macedonia da ƙwallo 1-0. Estonia ta faɗi a gaban Norvege da ƙwallo 1-0. Belgium da kyal ta sha jiya, wato bayan tana ci 3-0 har a ƙasa kafin a kai hutun rabin lokaci, amma kuma ɗan lokaci kaɗan al'amura suka dagule mata, da kyalle ta samu da ƙarshe ta samu ta ci wannan ƙwallo da wato wasa da ƙwallo 4-3.
Haka.
Italiya ita ma ta lashe Moldovi da ƙwallo 2-0, a yanda Croatia kuma ta yi macek dakan ƙasa da ƙwallo 5-1. Sannan bari mu ɗauko batun 'yan wasan da suka fi daraja a hali yanzu a fagen tamola a duniya. Wato inda aka bayyana cewa Lamine Yamal Na ƙasar Spaniya, ɗan wasan Barcelona, shine a halin yanzu dan wasa mafi daraja a duniya.
Haka.
Dangane da wani kiyasi na baya bayanan da wannan kafa mai suna Transfer Market ta yi, dan wasan na ƙasar Spaniya ya huce Vinicius a matsayin na ɗan wasan ƙwallon kafa mafi daraja a duniya baki ɗaya.
Haka.
Inda ya kai adadin kuɗi miliyan, wato zan ce naira
Euro.
Euro 200.
Haka.
Wato wannan mataki ko ya biyo bayan irin rawar da ya taka a club ɗin shi da kuma yadda ya taka ma Spain ƙwallo ita kanta, wato wasan ƙasa da ƙasa kenan.
Haka.
Inda
kasan a bara shi wannan, wato Vinicius Junior, shine ya kai wannan daraja.
Ya kai wannan daraja ba.
To a bana rawan ya sauya, sai dai gashi shi Vinicius ɗin kamar yayi ƙasa ma sosai.
Sosai, ya kuma miliyan 180 a hal yanzu.
170.
Ƙwarai, 170 a halin yanzu. Dan wasan wato Lamine Yamal shine mai miliyan 200.
Haka.
A yayin da kuma Jude Bellingham da kuma Erling Haaland da Kylian Mbappe suke a miliyan 180, shi kuma Vinicius yana a miliyan 170, sai Bukayo Saka na Arsenal mai miliyan 150, sai kuma Pedri na Barca shi ma mai miliyan 140, da shi da wato Florian Wirtz da kuma Jamal Musiala, su ma duka wannan miliyan 140 darajar su take a halin yanzu na kuɗi.
Kasan su ma waɗannan matasan 'yan wasan suna taka gagarumar rawa, da sun kai wannan daraja ba abun mamaki ba ne.
Kwarai da gaske. Na baya baya dai wanda wato ake ga kamar su dan taka rawa sosai ba, irin su Rodrigo, su Raphinha da Usman Dembele, su ne suka tashi a miliyan 90-90.
Na to kaga Raphinha, wato shi Raphinha da Dembele da ake ganin cewa ma suna iya lashe gasar Ballon d'Or, to amma kuma kaga darajar su yadda take.
Inda take ba.
To muna godiya, Ibrahim Malam Cillo. Yayin da aka buɗe babban taro kan wato alkinta tekuna na duniya a birnin Nice na ƙasar Faransa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a sake rattaba hannu kan sabbin yarjejeniyoyi da za su mayar da hankali kan alkinta tekuna da kuma kare halittun ƙarƙashin ruwa. To sai dai duk da kasancewar nahiyar Afirka yankin da ya fi fama da matsalolin muhalli, ciki har da gurɓatar tekuna, da alamu taron bai yi wa yankin tanajin komai ba. Game da wannan, Rukayya Abba Kabara ta tattauna da Dr. Mustapha Zakar Karkarna, ƙwararre akan aikin wato akan alkinta muhalli a Najeriya, ga kuma yadda tattaunawar su ta gudana.
Dr. Mustapha Zakar Karkarna, wannan taro da aka buɗe shi a birnin Nice na Faransa, shin wani irin tasiri kuke ganin zai yi, musamman yadda ya mayar da hankali kan alkinta dabbobin da ke rayuwa musamman a ƙarƙashin tekunan duniya?
Eh to gaskiya zai yi tasiri matuƙa. Dalili shine idan dai mutanen duniya suka farka suka gane mahimmancin da yake tattare da wannan ruwa da Allah ba da da ake kira ocean ko, to in dai aka dawo hankalin al'umma kan kula da shi, to ba karamar tasiri zai ba. Dalili shine masana sun nuna cewa yana wannan teku na ƙasa da ƙasa yana bada kusan a ce kashi 2 cikin 3 na oxygen da muke buƙata. To idan ya lalace, kin ga kenan abin da adam ke amfani da shi da rayuwa ya ragu kenan. Kuma halittu da yawa suna rayuwa cikin wannan ruwa, wanda kuma a iya cewa yawan sa yafi yawan ainihin ƙasa a duniya. To kenan lokacin da kace ma sun dawo da hankalin su guri guda, sa tunanin su duba wannan ɓangare, to ina ganin ba karaman nasara bane.
To dakta, kamar babbar matsalar da take wato damun gabar tekuna musamman a nahiyar Afirka shine tarin robobi da kuma ledoji waɗanda a wani lokacin ma sukan halaka dabbobin cikin ruwa. Wace hanya kuke ganin ya kamata a bi don magance wannan matsala?
Wannan magana ki gaskiya ce, a musamman ga waɗanda suke zuwa gefen teku za su iya ganin wannan ba karamar masifa bane. A ina ganin hanyoyin da za a bi dai dama hanyoyin na farko da aka saba da su. Farko, a samu aikin faɗakarwa, domin shi da yadda kake ƙoƙarin ka hana mutane da ƙarfi da musu gane muhimmancin abin da ke so su yi ba, to sai kamar dole ke su yi. Kuma hukumomi su fitar da kuɗaɗe masu kirki domin kare sarrafa harkar shara a cikin birane, musamman waɗanda suke gefen teku. To wanda suke a cikin gefen teku, misali zan bada da Port Harcourt, in ka je da safe ka ga irin dagwalon abin da ke zuwa gefen tekun nan, ina ganin za ka iya kilomita kusan rabin kilomita kuna tafiya jirgin ruwa ba ko ce dattin da aka zubo a cikin gefen tekun a Port Harcourt. Na farko, duk wannan teku akwai hukumomi masu kula da shi. To ya kamata su wayannan hukumomi a karfa musu gwiwa, a fahimtar da su aikin su, kuma su tabbata suna yi ta hanyar hana zubar da shara a cikin manyan tekunan namu.
Dakta, idan ka kalli misali wato yadda aka buɗe taron da kuma jawaban da aka fara yi, anya kuwa an sanya nahiyar Afirka a gaba, ganin kasancewarta ita ce yanki da aka fi fama da matsalolin muhalli a duniya?
Gaskiya Ni a fahimta ta ba Afirka muhimmanci ba. Daga cikin makarraban da suka taru ma dai kusan a ce za ci ga cewa ba ma wasu manyan shugabanni daga Afirka suka je taron ba. Me yake nufi cewa kamar ma ba san ma me yake ba. Magana ta gaskiya, ka san an ce za a kin san za a taro ruwan ƙasa da ƙasa, to sai yan kowane ɓangare ke sha'awa suke dagewa su je domin tare bukatunsu da yadda za a kare wannan ɓangare da ake da matsala a tattauna a kai. Amma in na fahimta, ban yi tunani akwai wani delegation mai ƙarfi daga Najeriya ba ko ƙasashen Afirka, su Kenya, South Africa, sauransu a wajen ba. Amma ka kin ga wanda ke da matsala daban, wanda ya damu da matsala daban. Kin ga akwai aiki kenan.
Ina makomar nahiyar Afirka a ɓangaren muhalli idan har aka ci gaba da tafiya a haka?
To gaskiya ba makomar ba mai kyau bace ba. Magana ta gaskiya, domin ko haka ya muna iya jin illar da take faruwa dalilin canjin yanayi, abin da ke climate change. Misali, kowa ya shaida dan kwanan nan aka yi mummunan ambaliya a wannan garin a Moka wanda ba a saba gani ba. Kuma wannan ana maganar farkon damuna kenan. Abin da aka ya fara a farkon damuna kenan, ba ma ya cikin tsakiyar damuna ba game zai faru ba. Kin ga wannan kamar wani alamtawa ne. Bara an ga abin da ya faru a Maiduguri yayin da mai ƙari. Kuma muna da madamai a ko'ina a ƙasashen Afirka wanda za su iya fada ciwon yanayi ko da lokaci. To amma kin ga tunda shugabanninmu na Afirka, magana ta gaskiya, kamar muhalli baya gaban su. Saboda me? Saboda ai hatta ma'aikatan da ake ɗauka don kula da muhalli raguwa suke, suna da taya sabar aiki, ba ma a tunanin ƙara su, ballantana inganta aiki da suke. Kusan babu wanda ke kulawa. An ce muhalli, sai dai kawai biki a cikin muhalli a samu wata biyan buƙata ta abin duniya.
To muna godiya, Dr. Mustapha Karkarna.
To ina godiya.